الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma بعد, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shirin namu na harshen Hausa. Shiri ne wanda yake bibiyan wato al'amura da suka shafi sarakuna da kuma al'amuranmu na gargajiya na tarihi, wanda duk mutanen da ba su da tarihi, waɗannan mutane suna cikin damuwa. Shi yasa muka ƙirƙiro muku wannan shiri domin tabbatar da wannan tarihi ya ci gaba da tabbata a cikin al'ummarmu ta Hausa wanda muke wannan yanki na Najeriya, ko musamman arewacin Najeriya, ko kuma mu ce a Afirka ta Yamma gabaki ɗaya. Yau cikin ikon Allah da yardarsa mun ziyarco wa ɗan uwa wanda shine Alhaji Bello Isa Idris, sarkin Ƙofar Gadon Ƙaya, wanda kamar da kuka ga muna tare da shi, kuma za mu tattauna da shi a ɗan lokutan da muka samu domin samun tarihin ita wannan ƙofa. Ranka daɗe, assalamu alaikum.
Wa alaika salam wa rahmatullahi.
Mun same ku lafiya?
Alhamdulillah.
Ya aka ji da jama'a?
Alhamdulillah.
To Allah shi ƙara lafiya.
Amin.
A ranka daɗe, masu kallo da sauraro za su so su san tarihin da suna da tarihi a taƙaice.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Mai magana Bello Isa Idris, sarkin Ƙofar Gadon Ƙaya.
Na'am.
An haife ni a nan Ƙofar Gadon Ƙaya. Na yi makarantar primary a nan Gadon Ƙaya. Na yi secondary a GSS Goron Dutse. Daga nan na tafi makarantar Aminu Kano College of Islamic and Legal Studies. Daga nan na je BUK, wanda shi ne a matsayin karatu na a yanzu.
Na'am. To Allah shi ƙara lafiya ya kuma sa ma karatu albarka.
Amin.
A ranka daɗe, a masu kallo za su so su san ita tarihin Ƙofar Gadon Ƙaya da sarautunta. Dama can tana da, za mu iya cewa sarakuna ne wanda suka gabata na dauri, ko kuwa a kan ku ne aka fara? Sannan akan in tana da sarakuna na dauri, yaya tarihin ta yake?
Hakika ita wannan ƙofar ta Gadon Ƙaya ƙofa ce mai daɗaɗɗen tarihi. Tana da asalin tarihi, ta samu tarihi a tun 1900, shekara ta 1619.
Da 19, wai.
Zamanin sarkin Kano Muhammad na Zaki. Akwai wata rana sarki ya umarci babban ɗansa Wamban Kano Abubakar Giwa da ƙara girman birnin Kano da ginin ganuwa da ƙofofi. A wannan lokaci da aka gama ginin wannan ƙofa, sarki da ya zo sai bai wa wannan ƙofa suna Ƙofar Gadon Ƙaya. Dalili kuwa shine shi wannan guri na Ƙofar Gadon Ƙaya gonar wani manomi ce, ana kiransa da suna Ismaila. Kuma lambu ne gurin, sarƙaƙiya ce ta ƙaya. To a wannan lokaci sarkin Ƙofar Gadon Ƙaya yakan ɗebo wannan ƙaya ya zuba a ɓangaren damansa da hagunsa.
Na'am, a gonar.
Eh, a kan wannan ƙofa ai idan an yi ƙofa, eh.
Ana sa ƙaya.
Domin kada barci ya ɗauke shi har mahara su shigo ba tare da saninsa ba. Yakan shimfiɗa ta a gefen damansa da hagunsa. Ko ya juya wannan za ta tsire shi, ko ya juya nan za ta shige shi, domin dai tsare wannan ƙofa. Ya ga masu shige da fice a wannan ƙofa. Wannan shine dalilin da sarki da ya zo sai aka ba wannan suna ƙofa Ƙofar Gadon Ƙaya. Shine wannan asalin tarihin da ta samu. Kuma ita hakika wannan ƙofa ta sami waɗanda suka sarauce ta a baya. Akwai jerin sarakunan ƙofofin da suka sarauce ta. Akwai Adamu Gajere, sarkin ƙofa Adamu Gajere.
Na'am, ita wannan.
Ita wannan ƙofa ta Gadon Ƙaya ya mulke ta a shekara ta 1863 zuwa shekara ta 1896. Akwai Yusuf Idris Yusuf, shi ma ya karɓi sarautar sarkin Ƙofar Gadon Ƙaya daga shekara ta 1896 zuwa shekara ta 1970. Akwai Isa Idris, shi ma ya karɓi sarautar sarkin Ƙofar Gadon Ƙaya daga shekara ta 1970 Zuwa shekara ta 2018, wanda ya yi murabus na ƙashin kai. Daga wannan lokaci shine kuma Allah ya ƙadarta shi a kanmu shekara ta 2018 kawo yanzu. Shine wannan an takaitaccen tarihi na wannan ƙofa na Gadon Ƙaya.
Na'am. To Allah ya ƙara lafiya. Za mu iya cewa a raka da ita wannan ƙofa za mu iya kira gado ne ko dai a zaɓi ne daga cikin zaɓi na Allah da ya zaɓe ku aka ba ku wannan sarauta?
Gaskiya wannan hakika gado ne tun kakanni da kakanni har Allah ya kawo ta kanmu a yanzu. Gado ne ake daga wani mahaifina ya gaje ta wajen kakana, ni ma na gaje ta wajen mahaifina kawo yanzu.
To alhamdulillah, Allah shi ƙara lafiya. A raka daɗe, kowace ƙofa za ka ga akwai tarihin abin da ya faru ko na shiga, a ce wannan ƙofa ce wadda sarki ke fita, in ya fita ko ba ta nan zai da, ko a wannan ƙofa sarki ta nan yake shigowa in ya dawo daga ko yaƙi ko wani abu, ko kuma a wannan ƙofa ta 'yan kasuwa ce wanda 'yan kasuwa suke shiga da sauransu. Ita ƙofar Gadon Ƙaya da yaya al'amarinta?
Ita ƙofar Gadon Ƙaya hakika ƙofa ce wacce take shigowar mutanen baƙin gari. A zamanin duk wanda zai shigo ƙofa sai da sanin shi sarkin ƙofa na wannan ƙofa. Shine yake da alhakin wanda ya shigo. Idan lokacin da ake rufe ta babu mai shigo ta, ko da mai martaba sarki ne har ya zo, dole har sai ya jira lokacin da aka tsara na buɗe wannan ƙofa domin shige da ficen masu shigowa da masu fita. Don hakika ita ƙofar tana da gate, ma'ana tana da ƙofa wacce ake sa kwaɗo a kulle ta, kamar yadda kwaɗon yake. Kaga wannan, wannan shine kwaɗo na ita ƙofar ta Gadon Ƙaya. Misali idan aka jawo ƙofar aka rufe, to wannan shine kamar ɗan mukullin da aka buɗe, to shikenan an rufe wannan ƙofa, babu mai shigarta sai da safe sarkin ƙofa zai zo ya ga su wane ne suka zo wanda za su shiga cikin gari. To wannan shine a taƙaice.
Wannan shine asalin shi mukullin?
Wannan shine kwaɗonta.
Kwaɗonta wanda shine na wancan lokacin.
Na wancan lokacin shine kwaɗo. Wannan shine
Masu kallo, kun ga dai yadda yanayin kwaɗo na ƙofa yake. Alhamdulillah, gashi yau abin da ya kai wajen shekara ɗaruruwa yanzu gashi a hannunmu kuna kallo, wanda wannan kaɗai ya ishe mu a cin nasara da kuma bibiyar tarihi domin samun cikakken tarihi mai kyau tatacce wanda al'umma za su yi amfana da shi. Masu kallon mu, ku ɗan biyo mu, za mu ɗan tsakirta mu sha ruwa, sannan mu ci gaba daga inda muka tsaya. Ku biyo mu.
Ake nufi da gona ne?
To gona dai abu ne dai mai mahimmanci fiye da yadda ake zato.
Me ake nufi da dawa? Shi dawa dai ya haɗe kusan komai da komai.
Idan aka ce aska, wannan ita ce aska.
Wai menene ƙofar ma?
Ta wato ƙofa garkuwa ce ga su mazauna garin.
Na aka ce dogari, menene dogari?
To shi dai dogari wani abu ne wanda ya samu asali tintinti, yake ba da tsaro a masarauta.
Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa wannan shiri namu na harshen Hausa wanda muke tare da Alhaji Bello Isa Idris, sarkin ƙofar Gadon Ƙaya, wanda ya taso yana ba mu shawar, yana ba mu tarihi tatacce na ita wannan ƙofa na Gadon Ƙaya. Kamar yadda kuke gani bayan mun nuna muku, wannan shine asalin kwaɗon ƙofar Gadon Ƙaya wanda ake rufe ta kuma ba a buɗe ta sai lokacin da aka tsara. Ranka ya daɗe, suwaye akwai wasu ƙabilu a cikin al'umma ko kuma akwai wasu jinsi na al'umma wanda su ne ake zaɓa domin kwarjininsu ko domin sadaukantakansu ko don ƙarfinsu ko don iya mulkinsu, tunda ƙofa wani guri ne mai haɗari wanda duk lokacin da aka ce ƙofa, to wanda zai shigo a gurin fa sai mutum ya yi taka tsantsan, ko kuma mayaƙa a kawo hari, to dole sai an samu jajirtattu. Wasu al'umma ne ake a wancan lokacin ake ɗauka a ce irin sai sadauki ko wanda ya iya yaƙi? Wasu al'umma ne suke a gadin ƙofa?
To hakika ita wannan ƙofa da ake rufe ta, wanda nake gaya maka shi alhakin wannan rufe ƙofa da buɗe ta kacokan ya dogara ne ga shi sarkin ƙofa. Sarkin ƙofa akwai waɗanda sukan iya taimaka masa ko a cikin talakawansa Wasu za su iya sadaukar da lokacinsu domin su ga sun taimaka masa wajen aiwatar da aikin sarki, aikin da yake yi. To shine dalilin da yasa shi kuma sarkin ƙofa yana da hurumi da kuma ƙarfin ikon da duk wanda ya zo a lokacin da aka rufe ba shi ba saurara, tunda kaga ganuwa ce, babu wanda zai iya haura ta domin ya shigo saboda tsayinta, kuma gashi an kulle ƙofa. Duk yadda ka kai da son ka shiga, sai dai ka jira har gari ya waye. Idan sarkin ƙofa ya zo ya buɗe ƙofa, sannan kana jama'a su shigo. Haka wanda za su fita domin yin wasu abubuwa a waje, sannan su ma su fita.
To alhamdulillahi, a yanayi da duba da wancan zamanin da wannan zamanin akwai bambanci. A wancan lokacin ita ƙofar, tunda mun san har tana da ƙofa kuma ana sa kwano, tana da wani, za mu iya cewa rumfa ce, ko a irin dai ƙofa ce wanda muke gani yau da kullum kamar haka a ce gate ne, an sa gate an rufe, ko akwai ɗakuna ko wani abu makamancin haka?
Hakika ita wannan ƙofar ta Gadon Ƙaya, duk wanda zai gani zai ganta a wannan lokaci ƙofa ce da ake yi sosai mai rufi, kamar da ɗakunanta a ciki. Akwai ɗaki da ake na saukar baƙi wanda a cikinta, sannan kuma akwai wani dandamali ko kuma in ce mawanka, shine a tsantsar Hausar mawanka ce wanda zama ne, kamar misali a yanzu in ce dandamali ake zama. Shi sarkin ƙofa yakan saka yar tabarmarsa ya zauna domin shige da ficen masu shigowa wannan ƙofa. Waje ne sosai rufaffe da ɗakuna da na saukar baƙi da kuma ɗaki wanda shi sarkin ƙofa zai aiwatar da wasu ayyuka nasa. Waje ne a rufe, duk da yake zan ma irin nuna ma shi yadda take ma a hoto. Insha Allah.
Kamar yanzu mun zo mun ganta kamar yadda muke ganin ta, masu kallo kamar yadda kuke kallon ta yanzu, yadda take da girman nan da faɗi. A wannan makan din, yani inda take yanzu, asalin nan ne din take wancan ƙofar, ko an dan matsar da ita saboda ci gaba ko wani abu makamancin Madalla.
Nan ne asalinta. Nan ne asalinta, ba a matsar da ita ba, ba a canza mata guri ba. Nan ne asalin inda ƙofar take. To kawai ka san shi zamani da ya zo yau, ruwa ya zo ta faɗi, na gini ne na ƙasa, kuma dole sai da kulawa yau da gobe shine har ta kawo ga matsayin da take ciki a yanzu. Amma da ƙofa ce wata duk kusan shekara aka yi mata gyara, wanda za a zo a yi mata da makuba, a yi mata gyara duk ko da wani lokaci. To amma wani lokaci yanzu gaskiya ba kasafai take samun wannan. A yanzu idan ka duba za ga da yadda zan tura ma ita yadda take da a hoto da yadda za ga wani, sai dai ko filin gurin ko kuma ga shara, saboda rashin gaskiya ba a kula. Kiran da zan yi ga a gwamnatance, kulawa da irin waɗannan gurare na tarihi.
Daga shi ma yanzu ai tarihi ne biyo da mu, kuma inda babu ba abin da za a iya nuna mana wanda za a iya cewa gashi. A dama shine maudu'in mu, ko kuma in ce tambayar mu kusan ta ƙarshe, na cewa a kira din musamman ga mahukunta wanda ya kamata a tsaya a tabbatar da wannan tarihi din, ta yadda gidajen sarakunan ƙofan da ita kanta ƙofan, ta yadda za a gyara su a ba su kulawa, da ba ma Najeriya ba, da ƙasashen ƙetare ma akan taso a zo musamman a ce an zo neman tarihi. To kaga idan babu wannan, kamar wani abun kunya ne ga shi wannan garin lardin a ce gashi gashi. Shine dama kiranmu da muke so ku riƙa yi wa shugabanni musamman domin gyara waɗannan kayayyaki na tarihi.
Hakika dama shi wannan babban kira ne ga gwamnati da za mu yi shi gare ta, domin da a ci gaba da ba da gudunmawa wajen haɓaka al'adun Hausa. Saboda hakika ko da za ga a makarantu, 'yan makaranta BUK da sauran makarantu sukan yi tattaki domin su ji tarihi na irin waɗannan gurare. To saboda Allah, kamar yanzu idan wajen ya lalace an bar shi, to me za ka nuna? Babu abin da za a nuna. Babu mu abin
kana faɗa
ana ganin sa a zahirance, ba ka faɗi tarihi kuma kawai ka faɗe shi amma babu shi a zahirance ba. Kaga su ma masu zuwa su ji tarihin ba za su gamsu da abin da, amma ka ba su tarihi kuma ka nuna musu ga abubuwan da yake faruwa. To wannan shine muke kira ga mahukunta da Allah da su duba, musamman ma ita wannan ƙofa ta Gadon Ƙaya. Za ga yanzu idan ka je gabanta, za ga an toshe, an yi gine-gine a gabanta, wanda kowane ƙofofi akwai hanya da ta fita, wanda duk wanda ya zo zai ga wannan ƙofa da kuma yadda ake shige da fice. Amma ita wannan ƙofa ta Gadon Ƙaya, To an datse ta, an yi fulotai a gurin. Da haka muke kira ga gwamnati da ta duba wannan ƙofa mai ɗimbin tarihi, a duba wannan koke namu, a fitan mana da hanyar wannan ƙofa.
Daga ƙarshe, ita wannan ƙofa ta Gadon Ƙaya, ranka ya daɗe, akwai zaka ji an ce a ƙofar yamma ko ƙofar kudu, arewa. Ita wannan tana me ake, tana ɓangaren kudu ne ko yamma ko arewa, ko ita ba ta cikin tsarin a ce ƙofofin yamma ko kudu ko arewa misali?
Ita ba ta cikin wannan tsari, amma ƙofa ce kawai. In ka ce ƙofar Gadon Ƙaya, duk wanda in ka to daga ƙofar sabuwar ƙofa, ƙofar Ɗan Agundi, ƙofar Na'isa, to ita ce zaka tarar. Daga nan sai Duka Wuya, sai Kabuga, haka sai Kan Sakali, sai Waika. A haka suke ajiye da ƙofofi. Su ne wanda suka gewaye birnin Kano.
Na'am. To alhamdulillahi, saboda yanayi na lokaci za mu yi haƙuri mu takaita. A kuma ban sani ba, ranka ya daɗe, ko akwai wasu abubuwan da ya kamata in tambaya wanda za a iya faɗa ma masu kallon sa wanda ban tambaya ba? In akwai wani abu ana iya ƙara wa masu kallo su ƙara sanin wasu abubuwa, in babu kuma sai mu
Eh to, hakika ita Gadon Ƙaya muna alfahari da ita a koda yaushe. Hakika Allah ya bata ɗaukaka da kuma manyan makarantu da suke cikinta da masallatai na Juma'a da kamsa salawat. Hakika kaga a Gadon Ƙaya muna da makarantar Aminu Kano College of Islamic Legal and Legal Studies. Akwai Kano State Polytechnic a cikinta. Muna da masallacin Sheikh Isiyaka Rabi'u, shi ma duk a cikin wannan unguwa. Kaga shi ma wannan duk ci gaba ne. Sannan kuma muna da masallacin Usman bin Affan da ke nan Gadon Ƙaya, shi ma kaga duk ci gaba ne a cikin wannan unguwa tamu. Hakika kuma kamar su muna da ma'aikata da 'yan kasuwa. Hakika babu abin da zamu ce da su, suna ba mu daidai iya gwargwado na haɗin kai wajen tafiyar da al'amuran mulki a wannan unguwa. Hakika babu abin da zamu ce da mutanen unguwa sai dai alhamdulillah, suna ba mu cikakken goyon baya da haɗin kai. Muna musu godiya da yanayin yadda ake tafi da al'amura. Alhamdulillah, muna godiya da wannan.
To alhamdulillahi, dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala a da ya ba mu iko muka gabatar da shi wannan shiri a wannan gida mai albarka na Alhaji Bello Isa Idris, Sarkin Ƙofar Gadon Ƙaya. Inda kuka ji tarihin ta, duk da dai akwai sauran abubuwan da za ku gani a lokacin da muka ci gaba da gabatar da shirye-shiryen insha Allah rabbi. Muna godiya ga shi bakon namu Alhaji Bello Isa Idris Sarkin Ƙofa da kuma Sarkin Kakakin Bichi Abdulrahman, wanda shi ma yana tare da mu, sai producer mu shine Mubarak, da wadda ta biyo mu ita ma ma'aikaciyar mu ce Zainab, da kuma wanda ya ɗauke mu a na'ura shine wato baban Saddam Hussein Ismail. Sai ni da na shirya na gabatar, Shu'aibu Ibrahim Akarami, nake cewa ku biyo mu a wani makon domin samun wasu sababbin shirye-shiryen. Muna muku fatan alkhairi. Ma'asalam.